Ɓarawo isa ta ba da duka ake kai shi police station ba?
To.
Sannan kuma kotu ta yanke mara hukunci, ga bandeji ga ɗauri, a to waye kai shi? To ai yaudara kansa yake, da mai zai gyara? Da mai zai gyara bayan Tinubu ya zo yana gyarawa? Mace ce ta je ɗuro gas fa, aka ce da ita an rage 450, ta ce Allah sarki Tinubu. Sai mai gas ya ce ya fasa ɗurawa, ina jin irin mukiyan nan ne.
A'a.
Da ta bar gurin ta tafi wani guri, ya ta sake samun ragin ₦50.
Bana dai ga mai doki shawo ya bane ya lalace.
Aisha, baka ga dokin ma an ɗora shi ya mutu ba? Gashi nan mutane suna ta ɗora shi a waya, dokin SDP ya mutu. Akwai wani ɗan kokawa ana ce masa Gojirgwa, ya san shi a Kano da yawa. Gwanin kokawa ne, in ya ɗaga ka sai ya raba ka da ƙasa yake saki.
To fa.
Raga sai ya gaba da wani ɗan aleri, sunansa ɗan aleri. Suka fafata kokawa, ya kamo shi ya ɗaga shi ma ya nuna ya buga da ƙasa.
To.
Ka san shi ya bada saran nan ta kai ne inuwa. Aka ce a inuwa kake goga, goga inuwa kake. Sai da ya huta ya ce wai duk dukan da nake wa kowa haka yake ji. In ya fada mutum aka ce, ya ce daga yau na daina kokawa. Ai ya ce take sa mutum ya tuba. To su ma waɗannan ai wannan layin suka fada da ransu da suka mutu yanzu. Ayan ka kallaci Badar, ka kallaci mutuwar, ka san a ciki ba dan jahili.
Eh?
Kwarai ko ya'yan malamai ne.
Na baba mai abin mamaki.
Mu kuma soyayyen annabi ko ina yake mana tare da shi.
Za ku ji cewa fagen siyasa inda alƙawura ke zama kuɗin kasuwa, gaskiya na tafiya kamar hazo a cikin safiya. Abin mamaki ne ya faru domin lokacin da ake jin sarkin dawa ya rantse da Allah ba zai sake cin naman wata dabba ba. Amma da yunwa ta kama shi sai aka hange shi yana tauna kasusuwa a cikin daji. Kwatankwacin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i kenan. Wanda ya taɓa cewa idan aka ga bar jam'iyyar APC to babu wani dalili da zai iya haifar da hakan sai dai idan ya koma ga lahira. Amma sai gashi ba a cikin lakafani ko a hannun mutuwa ba. Ya bar jam'iyyar APC ya shiga jam'iyyar SDP mai wannan doki. Wannan ta sa Garba Kore da Wakin Kudu ya zo da bayani. Ko da yake ya fara da batun maganar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ya kira ga masu mukamai a matakai daban-daban dan Allah su daure su taimaki al'umma a cikin watan azumi.
Kabiru, mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya yi kira ga gwamnonin Najeriya gaba ɗaya da sanatocin Najeriya gaba ɗaya da 'yan majalisunmu na wakilai, dama mu namu suna yi, da 'yan majalisun jiha da ministoci. Dama Matawalle shi ne ya yi nisa, minista kaɗai ya kashe naira biliyan 1.5 akan al'umma jin kai. To ya yi kira da babban murya cewa su fito su taimaka mutane a wannan wata mai albarka. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, bawan Allah. Ka ji farashin gas ko?
Farashin gas shi ma na ga ya faɗi ƙasa wurin once da kaga ana sayar da kowane kilo naira 1,400, yanzu ya koma 950. An kuma ce wannan so mun taɓa ne gara a buta.
Kaga an samu ragin 450 ko? Muna godiya ga shugaban ƙasa Tinubu, mun gode Allah, mun gode Ubangijinmu, muna gode malamai sun ce a dinga haɗa da su. To muna gode musu. To wannan al'amari, Kabiru, ai al'amari ne da ya kamata mu ta godiya ko?
Da sannu komai na yin ƙasa.
Mace ce ta je ɗuro gas fa, aka ce da ita an rage 450, ta ce Allah sarki Tinubu. Sai mai gas ya ce ya fasa ɗurawa, ina jin irin mukiyan nan ne.
A'a.
Da ta bar gurin ta tafi wani guri ya ta sake samun ragin ₦50.
900.
Eh, haka aka sai mata, Kabiru.
Ka ce in za a yi haƙuri dai Tinubun nan akwai waraka a tare da shi.
Da sannu, ai dama muna gaya mutane in dai za a haƙura a jira, ai ana komai a hankali yake ko? To muna godiya ta musamman.
To yanzu haka kuma kotun koli a wannan rana ta tabbatar da zaɓen gwamna na jam'iyyar APC na jihar Ondo Lucky.
Ai shi yasa ne maza na tura maka jaridar.
Shi kuma Abola na jam'iyyar PDP da ya shigar da ƙara har ma an ci tararsa kuɗi naira miliyan 2 lakadan ba ajalan ba an ce ya biya.
Ai cewa za ka yi Baba Ganduje ya yi nasara a kotun kolu a zaɓen gwamna da aka yi na wannan jiha mai albarka. Domin an je kotu ma ya yi nasara. To wannan shi ne abin farin ciki, muna taya Baba Ganduje da shugabannin jam'iyya na ƙasa murna nasarar wannan shari'a da aka yi ta zaɓe ko?
Ka ce nasarar ta baba ce.
Nasarar ta Baba Ganduje ce, Kabiru. Muna godiya ta musamman.
Ka ji ma abin ta'ajibin hadda taron naira miliyan 2 saboda ya ɓata lokacin kotu.
Eh, shari'u suna na za a yanke su ai, Kabiru.
Ta.
Akwai shari'u suna na za a yanke su a kotun kolu, wasu ma danginmu ne a ciki.
Amma kuma ga rashin nasara ga biyan tara, da wanne mutum zai ji? Ga mari ga tsinka jaka, Alhaji Garba.
To idan ɓarawo isa ta ba da duka ake kai shi police station ba?
To.
Sannan kuma kotu ta yanke mara hukunci, ga bandeji ga ɗauri, a to waye kai shi?
Haka fa.
Ai ba wanda ya ce ka je ka ɗauka wani ko?
To daidai lokacin da kake bugun ƙirji kana cewa jam'iyyar ku ta APC akwai alamun nasara ganin yadda abubuwa daga zafi suke yi wa ƙasa suna yin sauƙi. Salaman Dalin, tsohon minista a lokacin karnin Buhari hawa ɗaya, ya ce APC da PDP duk sun gaza, jam'iyyar SDP mai doki ita ce mafita a wannan ƙasa.
Ya ka kalli kalaman Dalin?
Shi wannan yana masa murna, yanzu ya samu jam'iyya, da ba da jam'iyya. Ka san tun da Buhari ya sauke shi yake gunaguni.
To fa.
Ya daɗe yana mita. Solomon Dalung ne mamman ya samu jam'iyya ko?
Amma fa akwai gurguzun matasa a tare da shi, kuma ya iya shan fanya hakan gafiya, za su iya baku mamaki fa.
To ita gafiya, Allah na tuba Kabiru, ai an kare mata gudu ai. Eh, ka je ka budo aiki Kabiru. To me yana fargaba? Baka ga kalamun tsohon gwamnan Kaduna bane? Baka gane mai waiwaye adon tafiya ba, ya ci fariya cewa sai ya mutu zai batta.
Eh.
To ai mutuwa yayi.
Kamar yaya mutu?
To sai ka daina numfashi kake mutuwa?
To.
Mutum nawa ne suna yawo a ban matattu ne su?
To fa.
Ai da yawa, ba sai ka daina numfashi ka mutu ba Kabiru.
Ai bacin arcewarsa cikin jam'iyyar SDP ya ce a jira shi zai wa jam'iyyar APC girgizan mangwaron ma'aru.
An baka tarihin wani ɗan kokawa.
To.
Akwai wani ɗan kokawa ana ce masa Gojirgo, ai an san shi a Kano da yawa. Gwanin kokawa ne, in ya ɗaga ka sai ya raba ka da ƙasa yake saki.
To fa.
Raga sai ya gama da wani ɗan aleri, sunansa ɗan aleri. Suka fafata kokawa, ya kamo shi ya ɗaga shi ma ya nuna ya buga da ƙasa.
To.
Da aka je aka gama kiɗa, ya ce ya ji kalanguna a sama, ya ji ana ta kiɗa a sama, ya ashe wai a gefensa ake kiɗa.
A'a.
Bayan ya je ya zo inuwa ya huta, ka san shi ya bada saran nan ta kai ne inuwa.
To.
Aka ce a inuwa kake goga, goga inuwa kake. Sai da ya huta ya ce wai duk dukan da nake wa kowa haka yake ji. In ya kada mutum aka ce, ya ce daga yau na daina kokawa. Ai ya ce take sa mutum ya tuba. To su ma waɗannan ai wannan layin suka fada da ransu da suka mutu yanzu.
Ko ya ga cewa an sauɗa tafarki ba a tafiya daidai yasa ya tsallake.
To ai duk abin da ake a baya da shi aka kuma irin wannan ne.
To ai ya fara tun daga shi ma yanzu ya tsallake.
Ya huta tun da ya fara, zai koma gida ya zauna ya ɗau carbi.
Kamar ya, ai so yake a gyara ƙasa ya ce.
To ai yaudara kansa yake, da bai zai gyara, da bai zai gyara bayan Tinubu ya zo yana gyarawa.
Bana dai ga mai doki shago ya bani ya lalace.
Ai sha baka ga dokin ma an ɗora shi ya mutu ba? Gashi nan mutane suna ta ɗora shi a waya, dokin SDP ya mutu.
Wannan an ce aikin ku ne na 'ya'yan jam'iyyar APC da kuka shiga firgici.
Abu ba ma mu ne ba, daga jihar Kaduna aka fara kashe dokin na aka ɗora shi a kai.
Ka ce Uba Sani ba wasa.
Ha mala ana magana.
An fara kashe doki tun daga can.
Ai aiki sai mai shi Kabiru.
To amma fa aje ka ce majan nan akwai fargaba.
Har gobe ina faɗa akwai fargaba. Eh, kuma amma in kana son ka zauna lafiya a gidanka, ai kai wa matarka kishiya.
In kana so ka zauna a gidanka lafiya, kai wa matarka kishiya.
Kai wa matarka kishiya.
Me hakan yake nufi?
Kowace za ta ɗauko kwanon ruwa haka sha ruwa.
To.
Amma ita kadai ce sai ka jira ta. Kabiru, wannan shine fasarar kuma, amma fa ban da Baba Ganduje.
Shi isa kai mata huɗu.
Eh, wanda Baba Ganduje a ciki.
Dan me kace wanda Baba Ganduje?
Saboda shi hudun aka dunkule magwai ɗaya.
Allah ya sa ya biyo sahunka.
To.
Eh.
To wannan karan ka san masallacin da ya je?
A'a.
Na garin Abuja, ya ce sai ya gama zagaya su zai tafi umara.
Magana ka ta tabbata dahir da kace ɗaya bayan ɗaya sai ya zagaye su.
Ɗaya bayan ɗaya sai ya zagaye su, daga nan kuma ranar Alhamis Allah da zai tafi umara.
Wannan umaras.
Wannan alamun mai zuwa Allah da.
Za a je a yi wa Allah godiya, ya wahalar da maza.
Za a je a gaida ma'aiki, a yi wa Allah godiya.
Ka san ai ya sha fuskantar ƙalubale, ana sai an girgije wannan kujerar ba zai koma ba.
To ya tsallake rijiya da baya.
Yan adawa da yan bakin ciki sun kwana tsaye a banza.
Eh, sun makara.
Sun zo a makara.
Sun zo a makara Kabiru.
Ga kuma harkokin tsaro a jihar Zamfara.
To Kabiru.
Ana fi ƙara samun ci gaba.
Kwarin ga faɗa garin Matawalle.
Eh.
Zamfara garin Matawalle.
Na ga Dauda ne gwamna.
Shi ma zai dawo ne, ko ya fita ko ya dawo.
Eh, na zai dawo.
Ya san zancen ai ya zai.
Amma an ce ai kowa ya tsotsayi ya dawo APC ba da takara.
Mu je garin Zamfara Kabiru.
To fa.
Eh, kace jami'an tsaro.
Ana samun gagarumin ci gaba, an turo min labari an ce in gaya ma.
Kullum ne wannan ai Kabiru, kullum sai an ci nasara. Kuma kaga sun fara ɗaukar shawara ta su ma mutanen.
Na'am.
Da an kewaye sai su daga hannu sama sai aje bindigar su, sai a ce to ku zo mu tafi.
Sun fara saranda, suna miƙa wuya.
Eh, ba duka ba zagi, in ka ji mutum ya mutu to faya ta faya aka yi.
Buɗe wuta da wuta aka yi.
Allah ka raba mu da faya ta faya ƙwarai kuwa.
Wato su Badar dai sun riƙe amanar shugaban ƙasa, ana ta ƙoƙari.
Badar babban minista. Badar babban minista na ƙasa, babban ministan tsaro.
Ga babban aminin sa Halifa na ƙwarai.
Ga na wani kira ne yake kan kasa masoyin Tinubu irin Badar da wuya.
To.
Ai da wahala.
Amma ya baka hujja?
Ya gaya min dalilai, lokaci ba zai bari a faɗa ba.
To mun taɓa mana.
Ya ce na farko Badar ne kaɗai yake tare da minista ba dan duniya ba.
To fa.
Shi Badar tun da ya karɓi minista ka gan shi nan, Allah cikin ikonsa bai taɓa ƙorafi bai taɓa faɗa ba.
Ka ce dai gemun nan ba na zamani bane, gemu ne ɗan gaske na sunna.
To ai yana da asali gemun.
To.
Eh, ai dan malamai ne.
To fa.
An ka kallaci Badar ka kallaci mutuwar ka san a ciki ba dan jahili.
Eh?
Kwarai ko ya'yan malamai ne.
Na baba mai abin mamaki.
Mu kuma soyayyen annabi ko ina yake mana tare da shi.
Na baba mai abin mamaki.
Allah ka goyi bayan jami'an tsaro.
Da mai za a rufe mana?
Allah ya saka shugabanni da alkhairi, da fatan shugabanninmu, ministocinmu da sanatocinmu da gwamnoninmu na Najeriya za su ansa kiran Tinubu ko?
Wajen wancan ba da tallafi?
Yau wanda ba a yi ba muna so a yi, don muna jin wasu guraren har yanzu ma ba a fara ba.
To kada ba da sunan tallafin na a kashe ₦1 kuma sa mana ₦100.
To a Kano ba biliyan 8 aka kashe a tuwo ba? Eh, kaga tuwon kai? Eh, a kan ruwa biliyan 8 aka ce za a sha ruwa a Kano. Ni dai ina kira ga wannan ruwa kar ya zama kishirwar lahira.
Ban gane ba.
Eh, kada a sha ruwa a duniya kuma ya zama kishirwar lahira, shine a magana. Biliyan 8 ina ganin yawanta.
Biliyan 8, naira miliyan 8,000.
Eh, wai ruwa za a sha, amma ni har yanzu ban gani a ƙauyen mu ba.
Ai an ce kusan kullum za a bada abincin mutum 90,000.
To Allah ya samu gani, Allah ya nuna mana.
Amma dai wani yaƙi da diga ya ce kuɗin sun kama wajen naira biliyan 2 da miliyan 700 kenan.
A kwana 30.
A kwana 30.
To ai za mu lahira ne.
Kaga ana ɗaliban wajen naira biliyan 6 da ɗan hayaniya kenan a lissafin da, amma duk ƙididdiga ce ta takarda wataƙila.
Masu ƙididdiga su ƙididdige ko biliyan 3 a kashe.
Eh.
A ɗakin su kai ko biliyan 3 ne a samu sauƙi.
Shirin an yafe?
A yau na za a yafe.
A baka yafe ba, ni da inda rabona na yafe masa.
Ni ma na yafe masa.
Eh.
Eh, to sai ka zaga garin ka jiyo shauran.
Eh.
Sai ka zaga garin ka jiyo shauran, ni da kai mun yafe masa.
Zan leƙa kasuwar da aka yi rusau.
To ka je ka jiyo ragowar.
Na baba mai abin mamaki.
Fatan alkhairi ga mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje.
Mijin gwaggo da Musa ba a taɓa miki 'ya'ya.
Ba masa ba a kula miki yaya. Ana can ana zikiri.
Yanzu haka?
Kwarai ku Kabiru, Allah ya saka da alkhairi.
Ko dai ana can ana ta rubuce rubuce an ɗau jan biro.
Na gwaggo a sha ruwa lafiya.